Ma'aikatan majalisun jihohi za su shiga yajin aiki. Mutane da dama sun mutu a hatsarin kwale-kwale a Congo. Ɗalibin jami'a ya kashe ɗan sakandare a jihar Bauchi. Isra'ila ta harba makamai masu linzami 400 a Gaza cikin kwana guda. Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yada muku a kowane lokaci. Masu kallo da sauraron mu, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci da muke kawo muku cikakkun labaran duniyar Fara'a TV na barka da rana. To sai ku gyara zama domin kallo da kuma sauraron cikakkun labaran tare da ni Ashiru Lol na goma ruwan ɓaure. Ma'aikatan majalisun dokokin jihohin Najeriya sun yi barazanar fara yajin aiki saboda rashin ba majalisun 'yancin gudanar da kuɗaɗensu. Ƙungiyar ma'aikatan majalisun dokokin jihohin Najeriya FASAN ta ce za ta tsunduma yajin aiki ne saboda ƙin bawa majalisu 'yancin gudanar da kuɗaɗensu da gwamnoni suka yi. Ƙungiyar ta sanar da cewa mambobinta za su daina aiki su kuma rufe ofisoshinsu har sai gwamnonin sun gaggauta bawa majalisun 'yancin gudanar da kuɗaɗensu. Sakatare Janar ta Fasan Agobio Ogochi Happiness ta ce wajibi ne gwamnoni su bawa majalisun jihohi 'yancin cin gashin kansu da gudanar da kuɗaɗensu kamar yadda kundin tsarin mulkin Najeriya ya tanada. Ta bayyana cewa za su shiga yajin aikin ne bayan cikar mako guda da suka bayar a bisa wa'adin mako 3 da suka fara bawa gwamnonin na yin abin da ya dace, wanda ya ƙare tun daga ranar 18 ga watan Satumban 2023. Sanarwar yajin aikin da ta aikewa shugaban ƙungiyar gwamnonin Najeriya da kuma tsaro da kuma hukumar tsaro ta DSS da kuma ƙungiyar shugabannin majalisun dokoki ta bayyana cewa shiga yajin aikin ya zama dole idan sabon wa'adin ya cika gwamnoni ba su yi abin a zo a gani ba kan lamarin. Aƙalla mutane 40 suka nutse bayan da wani kwale-kwale ɗauke da fasinjoji ya kife a wani kogi da ke yammacin Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo, mako ɗaya bayan wasu 47 sun mutu a wani hatsarin makamancin haka. Kwale-kwalen na ɗauke da fasinjoji da kayayyaki a lokacin da ya kife a kogin Lulonga. Lamarin ya faru ne a kusa da ƙauyen Boyeka da ke lardin Equateur. Fasinjojin, waɗanda akasari 'yan kasuwa ne, suna dawowa ne daga wata kasuwar yankin zuwa Mbandaka, babban birnin lardin. Adadin waɗanda suka mutu na iya ƙaruwa yayin da wasu fasinjoji suka ɓace. Fiye da mutum 200 sun tsira, kamar yadda kafafen yaɗa labarai na cikin gida suka ruwaito. Hatsarin dai ya faru ne kwanaki 10 bayan da wani kwale-kwalen ya kife a wannan lardin, wanda ya yi sanadiyyar mutuwar mutane da dama da kuma ɓacewar wasu da ba a san adadinsu ba. Ana zargin ɗalibin aji biyar a jami'ar ABU Zaria da luwaɗi da kuma kashe wani ɗan sakandare a garin Misau da ke jihar Bauchi. Ɗalibin na aji biyar a jami'ar Ahmadu Bello ta Zaria ya shiga hannu ne kan zargin luwaɗi da kuma kisan wani ɗan sakandare mai shekaru 17 a jihar Bauchi. Ɗalibin jami'ar wanda ke karatu a fannin likitancin dabbobi ya faɗa komar hukumar tsaro ta farin kaya NDSS NSCDC ne bayan an tsinci gawar sa da sakandare. Bayan an tsinci gawar ɗan sakandaren a yashe a gefen titi wajen gari a ƙaramar hukumar Misau ta jihar Bauchi. Kwamandan NSCDC na jihar Elelaboye Oyejide Ya ce bayan tsintar gawar a yashe cikin farin ƙyalle, aka kai ta babban asibitin Misau, likitoci suka tabbatar da rai ya yi halinsa. Daga nan aka miƙa ta ga iyayensa suka yi masa jana'iza. Ya ce daga bisani hukumar ta ƙaddamar da zuzzurfan binciken da ya kai ga kama ɗalibin jami'ar, wanda aka gano tattaunawar su ta waya da marigayin. Dakarun tsaron Isra'ila IDF sun ce sun kai hari sama da 40 a Gaza cikin sa'o'i 24 da suka gabata, saɓanin 320 da ta sanar a daidai wannan lokaci a jiya. A wata sanarwa da aka buga a shafin X, IDF ta ce makaman da ta harba sun hari 'yan bindigar Hamas ne waɗanda suka harba rokoki zuwa Isra'ila da kuma ramukan da ke baiwa Hamas damar kutsawa cikin Isra'ila ta cikin teku. Har ila yau, ta ce an kai hari kan cibiyoyin bayar da umarni da mayaƙa ke amfani da su, kuma inda ake shirya makamai a masallatai. IDF ta ce ta ƙara da cewa za a ci gaba da aikin domin tabbatar da tsaron fararen hula marasa laifi. To duka-duka labaran kenan, a madadin jami'in da ya tace labaran ta hanyar na'ura mai ƙwaƙwalwa Nura Muhammad da ma ɗaukacin ma'aikatan tashar Fara'a TV, ni da na shirya na karanto Ashiru Lol na goma ruwan ɓaure nake cewa da ku muni lafiya.